Ganyen gwanda kaɗai yana maganin hawan jini. Amma tambayin da aka yi shine, me yasa mutanen Afirka cutar hawan jini da shi suke mutuwa? Aka ce dalilin da yasa mutanen Afirka suke kamuwa da cuta kuma asali mafi yawa abincinmu shine ciwonmu. A Afirka, Najeriya, za ka ga mutumin da bai wuce shekara 60 ba, amma sai da sanda yake tafiya. Aka ce shi abin da ya kashe shi shine jin daɗi da wadata. A ƙasashen da suka ci gaba, jin daɗi da wadata lafiya yake ƙara wa mutum, amma Afirka kuma jin daɗi cuta yake ƙara wa mutum. Tunda a Ingila an ce mai kuɗi bayi da ƙiba, talaka ne mai tumbi da ƙiba. Yasa aka ce cutan da ya fi kashe mu, duk wanda yake da hawan jini in bai kiyaye wani abu guda ɗaya ba, wallahi duk maganin da ya sha ba zai warke ba. Shine aka ce me dole sai ya daina cin Maggi Star. Na taɓa tura ma? Na taɓa tura ma ko? Mutumin da yake da hawan jini, abin da ake so ya ƙaurace musu abu guda uku. Duk abin da ya san zai haifar masa da kitse a zuciyarsa ya rabu da shi. Na biyu kuma ya rabu da Maggi Star. Ba Maggi Star ba, duk wani abin da ɗanɗanansa yana da ƙarfi. Ku gane, duk ƙasar da suka ci gaba a duniya abincinsu bai da ɗanɗanon abincinmu. Haka ne? Ashe ya gwada cewa abincinmu ban burge ba ke. Ina ga lokaci ya yi ko? Tai. Duk ƙasar da suka ci gaba za ka ga ɗanɗanon abincinsu ba irin namu ba ne. Haka ne? To in dai ko haka ne, ba magin ne illa ba, sinadarin da yake cikinsa shine yake da illa. An taɓa wani tattaunawa a gabana akan ruwan da 'yan Najeriya muke sha. Wani tattaunawa aka yi, wani close dialogue aka yi. Daga ciki sai aka yi misali da wani ruwa a Najeriya. Aka ce ruwa ne wanda ya fi kowane ruwa daraja, amma kuma matsalar da yake faruwa, sinadarin da ake amfani da shi yana hana mutum fitsari. Kuma duk ɗan adam da baya fitsari, ƙodarsa tana samun matsala, takura ta ake yi. Kuma duk ƙodar da aka takura ta, ƙarshe tana iya samun matsala. Da muka gama tattaunawa muka ce, to in an san haka ne, me zai hana ba za a fito a je a samu kamfanin a gaya musu in dan al'umma suke yi ba? Sai daga cikinsu wani ya ce min, wallahi tallahi kai a hankali, in kana da ƙararren kwana akan wannan za su ya kashe ka. Ya ce domin a Najeriya ne za a je, har ya gaya min wani abin da ya ɓata min rai. Ya ce akwai abubuwan da wasu ƙasashe an kai musu sun ƙi karɓa, amma hukumar ƙasarmu ta karɓa saboda buƙatarta. Wannan muna addu'a Allah shirya mana su. To mai hawan jini ne ya kamata ya ƙaurace wa? Na farko ya ƙaurace wa magi. Kaga dangin magi akwai kafi zabuwa. Matanmu fa saboda ƙwarewar su fa yanzu wasu ba sa sa gishiri, magin ne shine gishiri. Kuma dan me yasa ma ba za ka yi ciwo ba kana ɗan Najeriya? Magin nan fa ban san nan Mina ba fa, amma kamar Maiduguri da Kano fa, shinkafa da wake marmasa masa magi ake da ɗan wake fa. Ta yaya za a yi lafiya? Kuma ku gane cututtuka, ku auna, na sha gaya wa mutane cewa abokinka sa'anka da yake ƙauye ya fi ka ɗan maraya lafiya. Haka ne ko ba haka ba ne? To me ya janyo musu? Abinda suke ci saɓanin abinda muke ci. Yanzu ka duba mafi yawan yayunmu da iyayenmu waɗanda suke fama da ciwon kafa, wallahi da su daidaici abincinsu da su samu lafiya. Mafi yawan abin da ke kawo musu protein ne. Ta ya za a ce ka ci nama, ka ci kifi, ka sha madara, ka sha nono, ka ci biredi? Dr. Abdulna'im fa ya ce duk wanda yake cin daqiqul abdal ba zai taɓa yin lafiya ba. Yace daga shekara 40 in da ka sa biredi a gaban ka, ya ce ba za ka taɓa yin lafiya ba.